Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna, wato shiri da muke tattaunawa a duk mako rana ta Alhamis. To a wannan rana ta Alhamis wanda ya daidai da wato 8 ga watan 2 shekara ta 2024, muna tare da Autan Mamman a wannan zaure namu. Kuma wannan shiri shiri ne wanda yake lalubo mabambantan mutane a wannan shiri. Yana iya lalubo 'yan dambe ko masu kallon dambe ko ƙungiyoyin dambe ko kuma 'yan damben da suka shuɗe ma a wannan harka ta dambe. To a wannan lokaci ga mu mun ƙara lalubo Autan Mamman a wannan rana domin tattaunawa da shi a yau. Kuma Autan Mamman, gobe wato ranar Ladi mai zuwa za a yi masa ajo a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. Za mu tattauna da Autan Mamman a fannunnuka daban-daban a wannan shiri namu. A wannan tattaunawa muna tare da Ali Tamuneto mai duniyar dambe da Musbahu Kano da kuma ni Aliyu Muhammad. A wannan shiri, Musbahu Kano, me zaka ce kafin mu nutsa cikin wannan shiri ka'in da na'in?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh masu sauraron mu, kamar yadda kuka saba muke kawo muku wannan shirye-shirye a wannan lokaci. To ga mu ga Autan Mamman a wannan karo wanda shi za mu zauna saboda shahararren ajo da aka tanadar masa wanda za a yi a cikin gidan Idris Ɓamɓarewa da za a yi wannan ajo. Saboda haka ku biyo mu cikin wannan shirye-shiryen da za mu yi, in Allah ya yarda ku ji yadda za mu tattauna.
To Autan Mamman, barka da shigowa wannan zaure.
Yauwa, barka dai Ali.
A Autan Mamman, kafin mu nutsa wannan tattaunawa tamu a kuma wannan shiri namu ka'in da na'in, zan so na san akwai biki na karrama kar za a yi, wato ajo kenan, a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya ranar Ladi mai zuwa. Kuma na san kafin mu shiga cikin shirin, na san kana da gayyata wanda zaka gayyaci iyayen gida masoya. To za mu baka ɗan lokaci, minti 1 zuwa minti 2, zuwa minti 2 ka kan gayyaci masoya zuwa wajen wannan gagarumin biki naka wanda Idris Ɓamɓarewa mai gidan damben Maraban Nyanya da ke nan jihar Nasarawa ya shirya maka a wannan gidan damben nasa.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Barkan mu da fara wannan program ne ko? To barkan mu da fara shi. To da fari dai ina gayyata ga jama'a saboda komai dai ya kama. Wannan azan dai an kama dai za a yi mun. Allah kuma ya sa za a yi. To ina gayyatan kowa da kowa, masoya na ko'ina, da 'yan damben da 'yan kallon. Dan gaba ɗaya nake gayyata. Kowa yana gayyata wanda Allah ya ba ikon zuwa.
Wanda ma bai samu damar zuwa ba, in aljihunsa ya zo kamar ya zo ne, haka ne? Ko ba haka musu ba?
Gaskiya ne.
Gaskiya.
Wanda ma bai samu zuwa ba, ko da yana wani ƙetare, idan Allah ya sa ya ajiyunsa ya zo, ai shi ma kamar ya zo ne. Wani ma addu'a ma in ta zo shi ma kamar ya zo ne. Duk haka ma ake so.
Haka ne.
Addu'an ma ita ce gaba kafin kuɗin.
To Musbahu, kafin mu nutsa cikin wannan shiri ka'in da na'in, mun yi tuya mun manta da albasa. Inda a duk sati mukan lissafo waɗanda suka yi kyaututtuka ga 'yan dambe da kuma mu kanmu. To na san ba kuma zan ce mun yi tuya mun manta da albasa ba, na san abubuwan ne suka yi yawa. To akwai duk sati da muna faɗan dai waɗanda suka aiko da saƙo, waɗanda suka ce a ba 'yan dambe da kuma mu kanmu. To zan fara da kai Musbahu, sai ka ɗan karanto mana naka kafin ni ma in karanto na.
To, a masu kallon mu, alhamdulillahi, kamar yadda muka saba bisa al'ada inda muke duk sati muke ɗan bitar waɗanda suka ɗan babbawa yaransu wato wani abin kyauta wanda za su ji daɗi da irin ƙoƙarin da suke musu a dambe. To a nan dai kusa kusa da farko zan fara da Alhaji Abdullahi Idris Ikaragana, wanda Abdullahi Ikaragana shi ma wanda ya turo da saƙonni wanda aka bayar a baya, ba zan manta ba, wanda ya wannan. To amma dai kafin in je kan Abdullahi, ga Alhaji Isa shine akan layi a farko. Alhaji Isa Libya, wanda shine a kusa kusa yanda ya turo da naira 30,000, wanda ya ce a bawa ni kaina Musbahu 5,000, ya ce Aliyu ɗan jarida naira 2,000. Wannan naira 2,000 ta Aliyu ɗan jarida ga ta nan ma yanzu na turo ita, dama mun shiga program kai za a baka. Sannan akwai Garkon Yayan Tarsa wanda ya bashi 5,000. Sannan akwai Bagon Alkawaji, ya ce shi ma a bashi 5,000.
Bahagon Ali Kawoji yana kan hanya, shi ma ga 5,000 ɗinsa a ajiye, muna jiran sa, Allah ya ƙara so da shi. Sannan akwai shagon Autan na Aisha, shi ma wanda aka bashi ₦3,000, sannan ya ba Sanata Tawa ₦4,000, sannan ya ba wa Rabi Bagon Ebola ₦3,000, ya ba Lagada ₦3,000, wato shi Alhaji Isa kenan mazaunin Libya. Bayan haka kuma akwai Alhaji Nasiru, shi ma Saudiya, wanda Alhaji Nasiru Saudiya shi ma wanda ya turo da kuɗi, ya ce a bayar, wanda ina ji abin da ya turo kusan 26,000 ya turo da su. Wanda ya turo da wannan kuɗi na 26,000, ya ce a bawa Yusuf Makaɗi ₦6,000, wanda yake garin Lagos, wanda Yusuf har yanzu mun yi ta fama da shi ya ma yi ɗan bidiyo shi ma mu tura masa kuɗinsa, Yusuf bai samu da yayi ba. Sannan akwai ɗan Messi, wanda shi ma sako ya je ga hannunsa jiya, an ba shi ₦5,000. Da ni kaina Musbahu Kano da ni ma ya bani 5,000. Sai Ramadan Garba, shi ma sako ya je hannunsa. Sai Alasan, shi ma sako ya je hannunsa. Sannan akwai wato Sardaunan matasan Gedawa, da sanan matasan Gedawa, shi ma wanda ya yi ƙoƙari ya ɗan ɓangaren Gurmaɗa ne, Aliyu Muhammad, shi ma wanda ya ba Garkon Yahaya 3,000, ya ce ya ba Aliyu Muhammad ₦1,000, ni ma ya ban 1,000, ya ba Labaran ɗan Gwamba ₦1,000. Sannan akwai Alhaji Usman Saudiya. Alhaji Usman Saudiya kusan karo na biyu ma kenan, shi ma wanda yake turo da sakonsa, ya ba wa Bahagon 'yan sanda ₦2,000, ya ba Alasan 2,000, ya ce ya ba Aliyu Muhammad 1,000, sannan ya ba wa Musbahu Muhammad shi ma ₦1,000. To duba da saƙon nasa kashi biyu ne shi ma wanda ya turo da shi, to alhamdulillah dai mun karanta wannan nasa guda ɗaya. Sai Abdullahi Ikara. Wannan Abdullahi Ikara shi ma wanda ya ba wa Ramadan, wanda ya turo da ₦20,000, wanda ya ba Ramadan ₦5,000, ya ba Labaran 5,000, ya ba ni Musbahu 5,000, ya ce a ba wa wane ne wannan, shi ma ya ce a ba shi ₦2,000, sannan ya ce a ba Ali Muhammad 1,000, sai Waziri ₦2,000. To ina kyauta zaton dai shine wato Abdullahi Ikargana. Sai kuma Alhaji Suleiman Babban Rami. Alhaji Suleiman Babban Rami shi kuma wanda ya bawa Lagada ₦3,000, ya ce ni musu bawon ɗauki ₦1,000. To akwai kuma wasu dai sakonnin sun shigo, amma ban ma baya ba, ban rubuta ba, sai sati na gaba in Allah da muna sa ran za mu sa su. A gurguje dai kaji.
To a Musbahu, ta ɓangare na a satin da ya gabata za mu ce akwai Alhaji Sani, Alhaji Aliyu Mai Zinare, wanda yake nan garin Abuja, ya aiko da ₦20,000, inda ya ce a bawa Labaran Ɗan Gwamba ₦5,000, wanda ana kai karke min kyamarar ma na ba Labaran Ɗan Gwamba ₦5,000. Wannan sako ya isa ga Labaran Ɗan Gwamba. Sai ya ce a bawa Garkon Bagon 'yan sanda ₦4,000, shi ma na ba Garkon Bagon 'yan sanda ₦4,000. Sai ya ce a ba Bagon 'yan sandan kansa ₦3,000, shi ma an ba Bagon 'yan sanda. Sai ya ce a bawa Ali Dan Shago ₦2,000, shi ma Ali Dan Shago an bashi ₦2,000 sa. Sai kai Musba, wanda kai ma na baka ₦2,000, haka ne ko? Yauwa. To sai Hamza Oloru, shi ma wanda ya ce a bawa yauwa, ya ce a bawa Labaran shi ma ya masa waƙa, kuma an ba shi, an ba wannan kuɗi, an ba Labaran, inda ya ce a bawa Hamza Oloru. Shi yau Hamza Oloru ɗan ƙaramar hukumar Banza ne, kai nake so in ce ɗan ƙaramar hukumar Banza take nan birnin Kebbi. Ya ce a bawa Labaran Ɗan Kwamba ya masa waƙar Autan na Aisha. Kuma an ba Labaran Ɗan Kwamba ya masa waƙa Autan na Aisha. Sai ya ce a ba Labaran Ɗan Kwamba kai ₦5,000 ya masa waƙa Autan na Aisha, an ba Labaran Ɗan Kwamba. Sai a wannan kurkusa wanda Alhaji Sa'adu Shagari, jihar Sokoto, shi aiko da ₦6,000, ya ce a bawa ni ɗauki ₦2,000, a bawa Labaran Ɗan Gwamba ₦2,000, a bawa wannan Hajiya Maryam Sarauniyar Jamawa ₦2,000. Yauwa, sai wannan na ƙarshe, shi kuma Alhaji Nuhu daga Libya, wanda ya ce a bawa Adamu, ya ce a bawa, ya ce Alhaji Nuhu daga Libya ya ce a bawa na zuwa mun ci da Allah.
Sai an kawo gilas ne.
Manta ne ban rubuta, amma dai na ba da kuɗin, amma dai manta ne ban rubuta ba. Wanda jiya ma na ba da kuɗin yau, ya ce a bawa Alhaji Nuhu daga Libya, ya ce a bawa Bahagon 'yan sanda ₦1,000, 3,000 ya aiko da shi. Ya ce a ba Bahagon 'yan sanda ₦1,000 wanda na bashi jiya a ɗaki, ya ce kuma a ba garkuwansa ₦1,500, sai ya ce ni in ɗau 500. Shi ne nake so an karanta shi Alhaji Nuhu daga Libya. Sai yau ina kamar dai wannan shine na ƙarshe. Sai na ƙarshe wanda shi kuma Alhaji Sani mai Royal, Alhaji kai Alhaji Aliyu mai zinari again, wanda ya aiko da kuɗi ₦25,000. Ya ce in bawa bahagon garkuwan bahagon 'yan sanda ₦7,000, ya ce ni in ɗau 8,000 kai, afuwan, in ba garkuwan bahagon 'yan sanda ₦8,000, ya ce in ba bahagon 'yan sanda ₦2,000, ya ce ni in ɗau ₦7,000, ya ce in baka ₦2,000, sai ya ce in bawa ɗan yalan tula ₦2,000. Wannan dai shine sako ɗin a ta ɓangare na nima.
Shine na ƙarshe.
Eh, shine na ƙarshe. Yawwa, eh, wannan shine na ƙarshe.
To alhamdulillah, masu kallon mu da sauraron mu, za mu shiga cikin wannan tattaunawa gabaki ɗaya kamar yadda muka saba a duk sati wanda muke muku wannan wato shiri da muke muku na tattaunawa. To a yanzu kun ji mun isar da wannan saƙo. To wannan sati ku buɗe idonku, in Allah da akwai manyan wasa. Aliyu Muhammad, wato ba ma wasan da zai fara jan hankali guda ɗaya na farko na kan gaba illa Bagon Alkawuji da shi da Alasa.
Alasan garkuwan bagon 'yan sanda.
Wanda an ci buri da yawa, Gurmaɗa sun ci buri, Jamawa sun ci buri, amma hanga kai Aliyu Muhammad, me kake hangowa a wannan yanayin wasan? Duk da ina ji ba su taɓa yi ba.
Wannan wasan na tambayi Alasan, inda Alasan ya ce ba su taɓa buga wasa da da Bagon, amma yana cin target a kansa.
Bagon
Tun lokacin da ya buge Bahagon Inda ya ci ₦1 miliyan ɗin nan, to shine yake da target ɗinsa. Ya ce lallai yana nan yana riƙe da shi, so yake alda ya kakkama shi, ya ki bashi dambe.
Waye kama wani?
Shi Alasan ɗin ya kakkama Bahagon Alkawoje. Ya ki bashi dambe. To amma yana so da mun duk inda yake yana so ta haɗa su. To kaga yanzu ta haɗa, za a fafata wasan ranar Ladin nan, inda ba mu san za a yi kare jini buri jini ko kuma dai wani zai faɗi, shine ba mu sani ba. To kaga shi Alasan damun shi ma kuma ya ce yana son ya buga dambe, da ya ce ba su taɓa damu ma damun da garkon Yahayan Tarasa ba. To sai Ladin nan ta haɗa su, inda Allah ba garkon Yahayan Tarasa sa'a ya buge shi. Amma mun ga Alasan ɗin jiya shi ma ya ɗau fansa, ya rama kisansa. To kaga za mu ce ba bashi kenan. To amma tsakanin Bagon Alkawaje ne da shi, za mu ga yadda ta ƙare. To bayan wannan dai, a wannan ajo na Autan Mamman akwai wasanni daban-daban wanda za a yi. Ba za mu ce yan kallo, ba za mu cika ku da surutu ba, sai dai mu ce kawai sai kun zo ne za ku ga abin da zai faru. Don idan muka cika ku da surutu ma, kila mu gaya muku abin da kila mu rage muku ma akan abin da akan abin da za a yi.
Akan abin da za a gaya muku Wasanni ba.
Amma wasa ne wanda ba za mu ce muku komai ba, sai dai za mu ce sai dai kun zo kawai. Shi dai Autan Mamman gashi nan kuma muna tare da shi, wannan ajansa ne za a yi, kuma kowa ya san dai waye Autan Mamman a harkar dambe. Kuma na san yayi gayyata, akwai bahagon sa ma wanda na ji ya shi Autan Mamman ya gayyace shi da kansa, bahagon Autan Mamman, wanda yanzu ma yana hanya zai taso da Katsina zai zo ajan mai gidansa. Akwai ɗaya bahagon nasa, wani bakin yaro ne shi ma, shi ma zai taso zai zo daga jihar Katsina shi ma.
Wa auta bagon naka suna da yawa ne?
Hagun nasa suna da yawa.
Ba ni na ga yara na yawa gare su, ba ɗaya ba ne.
Akwai kuma dogon Autan Mamman ko?
Eh.
A dogon Autan Mamman ko dogon Mamman?
Dogon Mamman.
Eh.
A yana bai iya riƙe kayan Mamman, sai dai Autan Mamman.
Ok, sai dai zama dogon.
Dogon Autan Mamman.
Ayo,
To auta mun ka ce kai ba zai iya riƙe kayan Mamman ba.
Ita shi lahiya kenan sunan shi a dogon Autan Mamman, amma a dogon Mamman ba zai iya riƙe yaƙin ba. Idan suka sako shi gaba Gurmaɗan, tuni za su gama da shi.
Kai.
Sai dai Autan Mamman ɗin.
Auta gurin maɗa suna samun mutum a gaba dama.
Baka taɓa sani ba, baka taɓa zuwa ƙasar su ba ne?
Na je.
Ka sha zuwa ƙasar su kana
To amma kuma ni ido na ai a buɗe kuma ban ga komai ba.
A dama za ka gani, ba ka taɓa gani ba saboda ba dan ban kake Bakin ka bidiyo ka ɗauka ka tura.
ba shi da wankin ido ko?
Inda Da dan ban kake, a nan ne za ka fahimta cewa
Ido na rufe yake auta.
Ba shi da wankin ido, ba shi da wankin ido kenan.
Na mu muka san ƙasar gurma, mu muka shiga gurma da mu muka iya damban tasu ma muka iya zama. Ita shi lahiya wannan ya cire dogon Mamman ɗin nan.
To wai kai auta.
In dai a harkar damba zai
Wai kai auta, kayi zama cikin yankin Gurma nan ne sosai?
A wato ban zauna cikin su ba zan san su ne, Ali?
Eh.
To.
Ka rabu da su, ba a magana ba.
Ko me isa a kowa za a samu sassauci, amma in an ce Mamman, in an ce Mamman, sai in ga cewa an ce kamar su Gurmaɗa, kamar sunan yana razana Gurmaɗa.
Wannan tarihi so kake a ɗauko tarihi kenan.
Eh.
Eh, idan ka ce Mamman, ai tarihi kake so a ɗauko musu ba.
To ai abin ne yana ban mamaki, zaka ji ana ta faɗa yan dambe, yan dambe, yan dambe, Gurmaɗa kamar ba su damu ba, amma daga an ce Mamman sai in ga kamar hankalinsu yana tashi ne.
Dole ne, balle a ce Autan Mamman. Da kasan Azra'ilu haka suke jin shi. Wallahi idan ya zo kuma dan ka jin shi ya fa gani ne Autan Mamman ba.
Eh.
Eh, idan ka ji sunan shi ai zaka ɗauka wani bakaki ne. Sai kun haɗu zaka raina shi, ya shiga filin kuma ya baka mamaki. Haka Autan Mamman yake.
Gaskiya ne.
Eh.
To misali, Autan Mamman, na san a wannan harka ta dambe an yi abubuwa da yawa, duk da cewa dai mun sha tattauna akan wannan batu. To amma ka san shi lokaci ne yake bada dama sai wata magana ta ƙara taso da wata.
Sosai.
Eh, wato da yawa auta, da yawa mutane in muna tattaunawa da su sai in ji suna magana Gurmaɗa sai a hankali. Kuma gashi kai ma daga bakinka sai na ji kai ma ka maimaita wannan magana cewa Gurmaɗa sai a hankali. Wai ina so a mana fashin bakin wannan sai a hankali din, saboda duk wanda muka zauna kwanaki yau mun zauna da wani bawan Allah a nan wanda muka tattauna da shi, shi ma ya ce ai Gurmaɗa sai a hankali. Muka zauna da wani kwanaki, shi ma ya ce mana Gurmaɗa sai a hankali. To gashi kai ma yanzu ka ce mana Gurmaɗa to sai a hankali. To wai wannan fashin bakin sai a hankali din muke so mu ji, wannan fashin baki ne.
Yau kuma Ali, wani fashin baki?
Ni har na gane ma fashin baki.
Wanda ni Ai ni gagarar su ne.
Aliyu Muhammad. Gurmaɗa sai a hankali kamar sun fi ƙarfin Jamus ne kawai shine ake shi.
Ka taba ganin inda aka fi ƙarfin gidan mu?
To ya abin yake?
Arewa fa aka ce Jamus, ya kana haka?
Aliyu Muhammad.
A Jamus din ma wace inkiya ka ji ake kiranta da ita?
To ai duk wanda kace sai a hankali fa.
Ana kiranta ɓata ƙasa mu fa in dai muka je sai mun ɓata me wuyarta, ko a bar garin ko a hau mota ko a ɓoye a garin. Amma mu ba ma gudu. Ka taɓa ganin inda dambe ta yi babu arewa tsakanin gudu da kuɗin da gudu ma da dambe suke yi? Za su iya haɗuwa guri guda, ba za a yi damben ba. In ka je Alaba ka san gudu ma su ba su dambe da kudawa me duk tsoro ne. In ka taho Yau kudawan da suke tsoron gurmaɗan, gurmaɗan suke tsoron kudawan da a haka, amma duka arewa ta za a tarawa kuma arewa
Waye yake tsoron wani?
Wato na fahimci ka arewa Suna haɗuwa su yaƙe su duka gaba ɗaya kenan.
gaba ɗaya. Yau kuma da kuɗin da gurmaɗai duk arewa ce take bugun su a Legas ɗin, amma da gurmaɗa da kudu ba su dambe, sai dai arewa kawai su dukansu arewa kawai.
Ta tsaya. Na ji ka faɗo ta magana, amma na ji ko manta kai. Ai da na ga su Gurmaɗa a tare kuke da su.
Wace irin magana? A da kenan. To ka bi liyo, ba ka ji labarin abin da ya faru ba? Mamman ne ya raba ko waye ma? To kaji uban faɗa kenan, shi ya raba. To mu ya haɗa ba mu da kyas da su kawai, bakin mu da su shiƙa.
A sheƙe su.
Maraban mu da su kenan.
Sheƙewa?
Wai ni auta bara in taɓo wata batu, wani batu wanda nake so in ji kuma duniya ma ta ji wannan batu.
Wallahi da ta wuce To.
Wai Audun Tunga, ko in ce shagon Audun Tunga kai, wai kisa nawa da nawa kuke da shi ne?
Shi wannan gaban ka ake yayi ba labari.
Eh, to amma ai ni na Kisa biyar?
Wannan kisa biyar na mai. Eh.
Shi kuma ya maka nawa?
Yo ni ko taba ne ya taba yi balle har ya mun da.
Ko kafa ka bai taɓa yi ba?
Shi zaka tambaya, gaban ka ake yi ai.
Eh.
Yo ka taba gani? Sai dai yankan farce, wannan zai iya yanka na ko dan irin dafa shi da nake ya dafa ni.
Eh, ya kushe ka da farce.
Eh, ko yankan kara ba zai iya goga na, amma bayan nan ina.
Wai akwai wani kisa auta wanda Gurma da hayan suna batun wannan kisa, shine kisan da kai wa wato Yahayan Tarasa. Gurma da an ce har yanzu suna batun wannan kisa. Wai wannan kisa wasu suna cewa wai dutse ka samar.
A ka taba gani?
Haka aka ce.
A gaban ka fa ake yi Ali.
Eh.
Ka manta hirar da kan muka yi da kai a nan lokacin?
Eh.
Me zan sa a hannu in buge shi wanda zai faɗi?
Eh.
Yo ko ba hagon Mai Takwasara da ya ce ina sa guba a hannu, wai na musu haka da hoto na sa musu a YouTube, wai a Facebook.
Eh.
Yo ina dambe in ban gyara kaina ba, me zan gyara?
Eh.
Dole in gyara hannuna. Me nake so na taka in buga a faɗi? Dole zan gyara hannuna dan ko in na buga a faɗi. Inda ko iskan hannuna aka zubo a faɗi. Me yasa dan shago ba a ce mai yana sa buga hannu ba?
Eh.
Idan ko to waye bai samu ba sai ka faɗi.
Akwai wani batu ma akwai wani batu ma auta wanda Akwai wani batu wanda mutane suna ta kiraye kirayen waya akai, nake so yau ka warware wa mutane wannan shubha.
To kuma da ban gyara. To Allah ya sa.
Eh, wannan shine tsakaninka da Sarki Garkuwan Cindo. An ce Garkuwan Cindo ya taɓa buge ka a Makwa, amma wasu suna cewa ya buge ko kuma suna cewa to yau dai za mu so mu ji a yi ta karanka ta kaf ta ƙare.
Lallai ka ce faifai kenan.
Eh.
Sorry.
Yo kuma in ka duba ka gani a damben mu da Garkuwar Cindo, a yadda na buge shi kisa na farko da na biyu, da a ce ya taba buge ni, a yadda aka ɗauki bidiyon dambe na da shi aka nuna wa duniya haka, sai ko a ban ko da wai arewa wai mutane yan kallo sun cika hilin, sai an samu wanda ya ɗauki bidiyon ya ɗora a YouTube ko a TikTok, ba a cewa ƙarya ne. Dole sai kuma kisar ta hito. Amma kuma da ba ga wannan ba, a waɗanda aka yi a gaban su ɗin ba za su iya cewa Auta ya faɗi ba. A za su iya cewa dai na san wannan an ja mun kafa a damben ma da muka da shi. Ƙwarai in dan wannan lilon an gana lilo. Yau na saba lilo. Yo haka kawai.
Kana yin lilo?
Yo a tafiya ma kawai nake yin lilo, ba dai ga na taka dan ba. Dole in yi lilo. Ba ga wani tsalle-tsalle da nake yi ba, duk cikin tako ne. Yo wanda a ce na faɗi, dole he an sani, sai duniya ta ji.
Abin wannan damben
Ka manta wani lokaci nan gidan, lokacin da ina nan, an zo wani ya fito daga wani gari wai yana cewa wai ya rantse da huwal lazi, ya rantse da Qur'ani, Garkocin da ya buge na a Birnin Kebbi. Wanda ni ko a lokacin ko zuwa hanyar Birnin Kebbi ma ban taɓa kamawa ba. Ba wai kuma ban san Birnin Kebbi ba ne, a cikin na tashi duk wata wahala ta Gurmaɗa a cikin na santa. A nan na iya damban tun daga Sokoto, Birnin Kebbi, cikin ƙauyukan Birnin Kebbi, cikin ƙauyukan Sokoton, ina ne ba a san Autan Ɗan Malam ba? Idan ka je Sokoto ka ce Autan Ɗan Malam, duk duniya suna na kenan, wanda ya duk wanda ya san ni Autan Ɗan Malam ya sani.
Shi Yanzu Garkuwan Cindo, a Mako ne ya saka wannan lilo din ko kuma dai a ina ne?
Eh, zan iya ce ma a Mako ne aka ja mun kafa ne wannan lilon. Ka san abin da Dan bai ja mun kafa in faɗi saboda in faɗi, kuma Allah ya fi su ba in faɗi ba a lokacin.
Dan kallo ya jama kafan ko kuma Garkuwan Cindo? Eh. Dan mun gurma.
Na buge shi ya suma, amma biyo ni iya bugu. Da ya biyo yana doka, yo baka ga dan nan ba, biyowa yake yana bugu amma bai samu. Idan na tafi ni kuma shikenan an tashi.
Inda ka tafi.
Ha ba inda na ja an wuce wurin.
To yanzu shi Garkuwa kisa nawa kai masa?
A nan nawa na mai? Za ka iya cewa biyu. Amma kowanne nawa na mai? Za ka iya cewa ɗaya. In aka haɗa nawa kenan?
Uku kenan.
Ka ba
Uku da nawa kuke kenan?
Uku da hari?
Eh.
Ba sha an samu su babu.
Uku da hari ko kuma uku da ɗaya?
Ina ga za ka iya ce ma uku da sifili.
Eh. To ka zo ka ce mun uku ba ko ɗaya?
Eh, 3-0.
3-0 kuke da Garkuwan Cindo?
You have.
Sarki ne fa.
President ne ni fa. Ka manta ne?
Wa ka karɓi?
Yo ni duk wani sarki ya bayana yake. Shugaba ne ni a harkar damban. Idan aka zauna kuma lissafin malamin ta ne ni.
To.
Duk wani ɗan dambe da ka sani tun daga kansu Mamman da aka yanke har zuwa yanzu, ba mai iya baka concert ɗin dambe lokaci guda ya ce ma kai kaza za ka buge, ka yi shi kuma ka buge, ƙarya ne, babu shi. Amma Autan Mamman in ya kira ka ya baka concert, ko buge ka aka yi, in dai ka yi wannan abun sai ka buge. In aka yi kuma aka buge ka, washe gari ka ƙara yi sai ka buge.
Amma
Ka tambayi Dogon Sani mana, ko a waya ka kira shi ka tambaye shi. Idan ya taka dambe ko bana kusa da shi, yana tunowa da abin da nake gaya mai, yana amfani da shi. Ka duba nan mun sai shago auren tunga mana. Wannan damben da ka gani, ka san Autan Mamman ne ya ba da wannan concert din. Ya Ha ba.
Wanda aka sha daidai.
Nan ban daidai dai. Eh, na kuɗin da aka samu su wanda suka yi a daidai.
A da baya sha a hannun Shagon Aunin Tunga ke.
Eh, to lokaci ne. Kamar ta lokacin shi Garkuwacin nan da ake magana, wasu ba su sha hannu ne.
Amma Garkuwa
Wanda in ya taka kawai cewa yake a cikin minti ko cikin rabin saƙon da ya haɗu da kwamfuta kuma.
An tashi. To ai an ce wa bai da lafiya ne.
Eh, ya ce lokacin ba.
To ya warke fa.
To dai.
Kuma ya ce lokacin zamanin sa ya ɗan
To kuma eh, an ce an ji bai da lahiya dan ban farkon bai da lahiya, na biyun fa, na ukun fa, duk bai da lahiya. In bai da lahiya wa ya ce ya iya? In bai da lahiya sai ya ja ma jikin shi ya yi shiru ya haƙura.
To wai yanzu Auta.
Musu babu.
Wato
Eh.
Auta, ba mu labarin dan manka da Bahagon Mai Takwasara da Allah.
A yo wannan wanda duniya ta sani, wani labari kuma zan ba da? Sai dai in hidi abin da aka yi a wanda nan hidin kuma a gaban wanda ba a yi ba dan ya san abin da aka yi. Ga dambe na da Bahagon Mai Takwasara akwai kisa mana, akwai kisa tsakanin da shi, ya buge ni. A Katsina.
Eh, ka buge shi? Ka rama ko baka rama ba?
Amma kuma ni dan banda muka da shi ai tafi kisan da ya mun. Da gwara ma ya faɗin ka irin abin da yake cewa wai na mai ko na buga mai guba ya ƙara ruwa waye kaza.
Ya ce Ya ce duk sanda yi
To ai sauƙin shi kawai. Yo, in ya san yana jin wannan ai sai ya nemi ma kanshi sauƙi.
Ya faɗi.
Ya faɗi kawai ya huta. Shi ne zai nemi mai sauƙi. Faɗuwar ce za ta sa ba za a ƙara mai ruwan ba, amma wai haka ne. Yo kuma bai faɗuwa ban ci gaba da bugu ne gidan mu ɗaya da shi.
Kai ka ci gaba kenan.
Yo kuma.
Tusa shi za ka yi.
Ya kana haka?
Yanzu Musbahu.
Cikin hili nake. Bakin rai nake.
Musbahu, akwai wani dambe wanda Autan Mamman yake yi wanda zan so Autan Mamman shi ma ya dan mana ƙarin haske kaɗan. Ban san kila ko kai za ka yi mana wannan tambayar ba, Musbahu. Damben nan shine za ga Autan Mamman, musamman dambansa da 'ya'yan Kudawa. Bahagon Abban Sisko, Abba Dogon Bahagon Sisko. Eh.
Abba Dogon Bagon su ba. Saboda an ga yadda ya matsa wa Abba da kisa, amma daga ƙarshe Abba ya dan samo kan zara.
Eh, ya dan samo kan zara.
Me yasa me
A'a, an dai ba shi dama ne a lokacin.
A haƙura kai ka ban masa kenan.
Ka duba mana, ai daga ganin takon damben kai kasan ba irin damben da Autan Mamman ke ba ne, damben wasa ne. A wasa aka ɗaukan mai damben har ya samu nasarai. Kuma ni na sakan mai. Saboda in ka duba ai ko da muka taka tsalle nake yi. Wannan tsallen da nake yasa ya kawo dukan. Inda a ce a tsaye nake wuri guda ba zai iya kawo wannan dukan ba.
Nauyin ka yana ƙasa.
Ya san me tare shi ne wannan. Shi karan kanshi ya sani, amma wannan tsallen da nake shi ya bashi dama har ya kawo duka ya samu.
Ya sami ke ma wannan
A samun nan da ya yi na baya, wannan bayan da na yi shi ya ƙara mai ƙarfin tahowa da gudun da ya yi har ya ƙara taɓa ni na faɗi.
Yanzu kuna ɗaya da
In a ce a sumin nake ba ga garkwacin da a damban na biyu yadda muka yi da shi ba, da ya ji ya kwala mun ganin yayi ya sun wadda wata ba ga biyo ne ya kama ɗan ɗan shi ba. Wai ya buge ya na bashi ya karɓa kuma. To ko shi in haka ne, a yanda na saba yanke shi zan ƙara yanke shi ne, ka gani na bashi dama wannan. Eh, daga nan kuma ya ƙara, na ƙara cike mai.
Wai kisa nawa kai wa Abba ne?
To ina irgawa dai, ni dai na buge ina irgawa, kisa 13 na mai.
13.
Sa 13.
Kisa 13, amma wasu kuma da yake suna ganin damben da yau a yanke gobe a yanke sun ce kisa ya yi 20, ya yi 100. To amma ni na san 13 ne. Kuma inda a ce ana kan damben har yanzu da yanzu ta kai 30 ko 20.
Auta. Auta, Tsakanin Gurmaɗa da ja'a da Kudu, wanda ɓangare ne suka fi ma daɗin kisa, saurin kisa?
Abu abu. Sorry. Kauce. Sunan kwata kenan.
Eh, kwata.
Yo ai inda ya kai ne daɗin yanka irin Gurmaɗa.
Sun fi ka fi jin daɗin yanka su.
Saboda ai duk lokacin da zamu yi maran a tsaye suke zuwa sara. A ba da wani Gurmaɗa bai yi dambe ba. Ba ga damben da suke ba. Duk akan Autan Mamman ne suka koyi wannan damben har Kudawa. Duke kan da suke yi duk a gurin Autan Mamman suka gani. Ba iyawa suka yi ba su da wannan lissafin nan ba.
Wato abu da suke zuwa kawai
Saboda ba su iya ba. A wurin Autan Mamman suka koya. Ka duba ka gani a damban Autan Mamman da dafai da takin damban da komai, dukka damban Autan Mamman a yanzu babu mai irin wannan damban. Mai dan kwatantawa wannan yaron ne Ramadan. Eh, in dan dafa yana dafa kuma yana bakin gwargwaron shi. Eh, daɗi na da shi in ya dafa da ya je ya dafa ɗorawa yake, kuma yana ne ɗora ya samu.
Shine lissafin kuma.
Eh, lissafin kenan. Kuma ya iya rage tsawon shi ma. Ya dafa a yi amarya a nan gurin yana yi. Sannan kuma Bahago, ba kowaye Bahago, ka duba ga ba ke dafa Bahago. Ka taba ganin Barami na dafa Bahago? Sai dai Autan Mamman. Bahago Na dafa Bahago.
zai Bahago da shi kake ba.
A to kenan ina fahimta Bahago yana da wahala, Bahago yana da wahala damba kenan.
Ga wanda bai iya ba. Amma ni da na iya za an ga wahalar shi. Duk takamar shi iyaka ya ce ya zo duka na. Ina tsaye zai zo a dafa zan dafa shi, dukan shi bai wuce nan. Sai ya gama kakkaɓen ya yi mangaran ka hanya koma ya in ba shi kenan. Idan naga kuma baka tsayawan sai in bi ka sar in baka an wuce gurin.
Auta, akwai wani dambe wasu su ma suna magana a yanar gizo. Wai suka ce, amma dai muhawara ake yi a wani group ma na ji wannan muhawara. To amma zan so ka warware wa mutane wannan muhawara. Wai ana cewa wai a duniyar ka gaba ɗaya a dambanka wai kai ba wanda kake tsoro a duniya irin Ilele.
Faifai kenan.
Me gaskiya wannan?
Ka ji wani shirme kuma. Wannan ai shirme ne. Allah na tofa to da me yayi amfanin zuciya Autan Mamman? Me yayi amfanin kiran Autan Mamman da ake yi? Me yayi amfanin kiran Mamman din da ake mu? Fara uba. Ba na gwammace mu in ji ƙasa ta buɗe na shige ba. Da in ji tsoron wani ɗan adam a rayuwa a dambe dai ɗan mace da in ji tsoron shi ai gwara in ji na mutu ma kawai. Sai ni fa abin da ba a yi da ni ko a lokacin dambe na hawa. Kaga da yaro da babba da ƙarami kowa ka sani a cikin harkar dambe, daga yaro har matashi har manya. Ƙarya ne ɗan dambe ya zo ya kama Auta ko ana min kiɗi ko bayan hili Wai in ce ma ka yi haƙuri. Me ya amfanin, me ya ma'anar ka yi haƙuri? Na ji tsoro. Da in ce ma ka yi haƙuri, ba gwara ka ɗaure ko buge ni ne, ka buge ni, in ka buge ni an san ba tsoro ba ne. Kawai rashin sa'a ce, in rana ta ɓaci magani bai aiki. Amma an ban da wannan ba.
An ce wai shi wai shi yake da nasibi a kanka.
Bayan Na me?
Wai na a dambe.
Lissafin nan nawa garai? Dukan nan wani guda nawa ya iya? A takin nan nawa ya iya? A sai dai a ce in nan buge ni, ya buge autan Mamman ɗaya, biyu, uku, ya buge ni su uku. Wannan duniya ma ta gani, ba yana haɗi ba.
Kai masa nawa?
Ni kuma na buge shi sau ɗaya, sau ɗayan kuma ta hi guda ukun dum zahi. Saboda ni bai taɓa buge ni ba na tada faɗa. Bai taɓa buge ni na tada faɗa ba. A nan gidan nan ban ya mun kisa biyu, a Katsina ya buge ni, ni ma na buge shi a nan gidan. Amma ni tawa ta fi zafi.
To me yasa ta tafi zafi?
Saboda tawa ne kisan da na mai a bayan fili na mai, kuma ba gaddama. Kisa na ba gaddama. Amma duk a damben mu, ka duba damben namu guda uku, idan ka duba da ta farkon zaka iya cewa kisa ce. Ta biyun ba kisa ba ce. Kawai an ba da dai ne. Kuma ba na faɗa, idan na ce ya aka ce no, in ce to Allah a haka Allah ya kadara. Ta ukun ma in ka duba ka gani ba kisa ba ce. Ka san turi ne, yana ƙarfi ne. Ni kuma ba ya za Allah ya baka ƙarfi kuma ya baka wayo? Bai yiwuwa. Yau ni Allah bai ban ƙarfin ba, amma ya ban wayan. Akwai wayan. Ban tasa shi ba, idan tasa shi ban buge shi ba. Na buge shi, tawa ta hi zahi, sai da ya tada faɗa har ta kai waje, tun daga nan gidan nan ba har waje faɗa suke da Malam Ahmad yake ko Malam Audu, garkuwar Bahagon Musa. Faɗa suke, dambe suke yi tun daga gidan nan ba har waje, zage zage suke. Me ya damun da shi? Da muka zo muka ƙara yin damben kuɗin na hudun, ka san ƙarshen damben ya ta kaya.
Wai auta, me isa da kana autan dan malam ka koma autan dan mamman, autan mamman?
Eh. To ai da dan malam ɗin da mamman ɗin duk ɗaya ne. Ni a wurina. Kuma a gurin su ma haka ɗaya ne, yan uwa ne.
Amma ya aka koma sunan autan mamman? Wai wasu suna cewa wai a Kano ne aka mai da kai autan mamman.
Eh, wannan babu, wai ko wai babu, dan liti ne masula.
Eh, ya mai da
Saboda a ran da na je Kano daga Katsina, daga Kano ina zuwa, dan liti shi ya fara tarbana.
Lokacin ka taɓa zuwa Kano ba?
Dan cikin Kano ne ma ni.
A'a, abin da Damban Kano ba nake nufi.
Cibiya ta ce. A lokacin ba. Amma tun ina ƙarami, tun lokacin da marigayi Rabiu Waziri ya zo Kano, lokacin matan ɗan Sama'ila suna tashe, wannan ajiyan filo suna tashe.
Kafin ya rasu.
Wannan labarin akwai tsawo, ba yanzu zan ɗauko shi ba. To tun lokacin ma ni nake Kano, na fara damba a Kano, ina bugun ganga. Ka san ni ho sana'a damban ma da biyu na shiga. Bugun kalangu nake. Sannan in je in bugi ƙato kuma kaga dole.
Kama iya bugun kalangu ke.
Gora a bani yau ka gani.
Yau in aka baka.
Ga shata nan ka ce yaban ka gani yadda zan ba da raɓa ba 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 shirin jiyo kiɗan mamman kenan.
To.
Yau kuma.
Ke da kalangu ka iya kiɗan.
Ba sai na bugi kalangu.
Amma na dambe ko me na me?
To na me? Ina yau zan je in yi na yan daudu ne kai wani kiɗan mazari ana
rawa. Na ɗauka ko wani 'yan kokowa ba.
A'a ba. Kaga na kama ɗan kokowa.
Ko gurmi.
Ai ni ko da kaga Da kokuwa.
Ko gurmi.
Ni ba na kallon kokuwa. Yanzu me zan je in kalli Wasila da Adila ake cewa ko?
Su sun ce ku ne mata.
A'a ba.
Ko kuma kuna cewa su ne su ne mata.
A'a ba musu babu. Ya za a yi ƙato ya bugi ƙato ka ce mai mace? Ya za a yi ƙato ya ɗaga ƙato ya buge ka, ba za ka ce mai mace ba? Aha, ba haka kawai sai ka ɗauke ni ka nuna ma ubangiji ka buge.
To ai kaga sun fi ku aikin ƙarfi kenan. Tunda su duk girman mutum ya sun ɗaga shi sama.
Ina mun fi
Za su ɗaga shi da ƙasa.
A to yo musu babu. Kana gani na haka ban iya ɗaga ka ne?
A ta ba ka iya ɗaga.
Aha, ba musu babu.
Da za ka iya ɗaga.
Kana ganin kamar ban da ƙarfi, amma ƙarfin na ɓoye ne.
Abin da yasa na ce maka haka, ai ka ce baka da ƙarfi.
Idan na yi to kuma idan zuciya ta ta niyawa, ai daga zuciya ne.
A daga zuciya da ƙarfi yake zuwa.
Daga zuciya ne yake zuwa.
Ban ki dai ka ɗaga Aliyu Muhammad ba, amma ni dai.
Tunda ka fi ni afki ba.
Ni ba da kuma.
Wallahi musu babu zan iya ɗaga ka.
Yanzu Musbahu.
Amma haka yanzu wurin dambe ba lalle in iya buge ka ba.
Saboda me?
Saboda
A ni a dan ma za ka bige ni saboda me? Saboda wannan ban ida in kokawa ce zaka ɗaga ni, wannan zan iya ƙoƙari na in ga na ɗaga ka na murkushe.
Saboda ka yi na ƙarfin.
Yawwa.
To amma ina niyya kuma fa ai zuciyar zan sa in ɗaga ka.
A ba ka ɗaga ni, sai da ka ɗaga Aliyu Muhammad.
A zan iya daga, zan iya ɗaga ma da kawa saboda babu wannan tsakanin mu.
Dan shi za ka iya
Yanzu Musbahu, lokaci na hararar mu. Ba san kila kana da abin da zaka faɗa ko wasu tambaya, wata tambaya da ke da shi akan ko wani batu dai akan wannan tattaunawa.
To, gaskiya ne.
To ai ba mu kare ba, ka manta maganar da kamun ka tambaye ni fa ban baka ansa ba.
wannan
To muna saurara.
Amma kuma ai baka irin baka karkare mun tambaya.
To ai
Akan damben waye da waye kake cewa?
Eh.
A damben Ilele ne.
To ka ci a duniya
Na Ilele, gaskiya ne.
Kan damben Ilele ne.
Akwai wani lokaci da kai ma ka je daidai. Lokacin na bar daidai na je Lagos. Kai hira da Ilele, na gani a YouTube ka ce wai Ilele wai autan Mamman ya bar daidai saboda Ilele.
Saboda Ilele. An ce shi ne ya zo daidai, kana daidai kuna tare da ya matsa maka gudu daidai.
To ka
Yana jin labarin ka a daidai yadda za a daidai.
Ka san daga inda ya baro ya zo ya daidai da.
Ma eh.
A ba da Allah dai wannan magana ta kwano.
haka aka ce ai.
Sai ka ce dai wani matsoraci. Mala'ika ne shi da zan bi ta kwano.
To.
Mutum ne fa ɗan adam mai yiwa ma a wurin Ubangiji na hishi. Wallahi na hishi. Saboda ni idan na shigo gidan damben da aya Ubangiji nake shigowa da suna nai. Idan zan yi ta haka, idan zan shigo fili haka, in zan kai gari haka, ko hannu na ɗaure sai na tofa. Babu ba, ko Me ya iya da zai tofa?
To shi ma ka sani ko yana tofawa?
Allah dai na ka ai faifai abin har ya zo ya kawo. Allah dai na a ba. Wani kwakwalo hamma ta kwalo nan kawai shaga a hanci asiri ne.
Wai yau wani akwai abin da nake son tambaya musu bawo. Wai wannan abu na so ka buɗe wa mutane saboda ina ganin yan damba suna yawan yin sa.
Me kenan?
Eh, kwakwalan hammata.
Eh, wani autan Mamman ina so ka buɗe wannan sirrin. Dan dakata mana. Auta.
Tsaya, ba ma ka haɗi ba wannan, zan iya ce ma ba komai ba ne, karuwanci ne na dambe.
Iska ce?
Eh, shirme ne.
Wani fa za ka ga zaka ta auta daga taka ji.
Ne?
Wani fa za ka ga hayya hawan duwa hannu yake sawa.
Ba ka ganin ba hakan Mai Takwasara wai ya shaƙo nan ya shaƙa hanci ya a ba hammata kuma kalasa.
To duk iska ce?
Lagada da ya ce iska ce.
Eh? A to ai wani ai daga yankin yan damba suna yi.
Ali.
To iska ce ko barazana ce?
Ai Terminator ya gama magana.
Eh.
Baka ji abin da ya ce ba?
Eh.
Ali, me kace? Kaji ɗan kallo ma na
Ai ina ganin yan damba da yawa ba gudu ma da
Ka duba damben mu mana da muka yi da shi a daidai wanda aka yi na 200,000 nan. Shi za ka kalla. Ka duba YouTube ma wasu ke kallo amma cewa suke ƙazami ne. A cikin gidan nan ban ma wasu cewa suke ƙazami ne. Arewatawa, kudawa, duk magana suke ƙazami ne. Me ya kawo?
To amma akwai wani abu kuma zan ga wai dan dambe sai ga ya ana cikin dambe sai ga ya cizgo gashin kansa. Ka gane? Sai ya sa a baki. Shi ma wani asiri ne?
Duk cikin ƙazanta ne.
Duk cikin asiri ne wannan.
Yo kuma gashi za a ce ka hizga gashin ka kuma ka Daga baya A ba asiri ne.
A to ka sani ko wani asiri ne a wata? Ka san sani yana da yawa fa.
Da mu ba mu yi ba.
Eh, wannan maganar da kuka faɗi mun riga mun gabata da marigayi a wutan bagari.
Ba.
Saboda na taɓa mai irin wannan tambayoyi akan ɗaukar takalmi a buga a hannu da wallahi duk tsoro.
Duk iska ce?
A'a, kai Ali.
Ya ce duk tsoro ne.
Ali, shi bugun takalmi, a ɗauki takalmi a buga a hannu. Ana yin wannan, ka san ko dan me? Saboda za a iya kulle ma hannu, za ka iya taka dan man dukan ya gagare ka. To an kulle ma hannu, idan har ka ɗauki takalmin nan ka bubbuga, ka karya wannan abu. Ko da karan gidan dambe ne, idan ka je ka samu gidan dambe da kara da nin kara, idan ka je ka taka dambe an kulle ma hannu, bari in ba yan dambe wannan concert ɗin. Kowaye ya je ya ja hannun shi ya dubi karan nan ya saka mai sai hannun shi ya hude. Ya jawo hannun shi ya je ya taka damba. Qur'ani.
In ka naushi karan.
Eh, sai hannun ya zurmewa ka dawo da shi. Wallahi ko me aka ma ka wuce da sanin shi in dai game da wai hannunka ne.
To auta in ba kara fa ko katanga ce je da ka?
Yo in ba ka da ga takalmi. Ya nemi ibra ba da katanga.
Katanga yi mana to duba cikin jarumta ba ce.
A kware dan akwai wani shagon sunan kyalla a daidai. Duk baka ga wayannan itatuwan na gidan nan a gaban ga ake wai da baba ya ce ha ba zaki sai ya ɗauko ice ya ba gwa.
Kun haɗu da shi?
Kuma a zo gidan nan ba a ɗauko kiɗin naka ka zo ka ba ya ce gwab gwab ka shigo hilin nan ban amma muguwa kisa kaga itan da ka buga da kai shi zai kalle ka.
Wai ku kun haɗu da shi wannan Siraji mai dukan itacen?
A ba. Yo tunda na na haɗu da shi.
Musbahu, Lokaci na hararan mu fa.
To, masu kalmar da sauraron mu dai lokaci na hararan mu a kusan ƙarshe ƙarshe zan yi magana wa da ƙarshe zan ba Ali Muhammad ya kuma dai ƙara rufe mana tunda ya zama ya buɗe ya rufe. A masu kalmar mu dai kar ku manta kuna tare da ni Musbahu Kano, ga Autan Mamman, ga kuma Ali Muhammad, ga kuma Duniyar Dambe Ali shi ma muna tare da shi, Ali da Ali kenan. Kar ku manta muna sai da shaddodi da takalma har da maganin sanyi. Yawwa, duk wanda yake so in Allah zai iya kiran mu a koda yaushe.
Sannan yana buƙatar kwale-kwalen nan ko yara ka dawo.
mu tura masa. Kuli-kuli yana nan, Ali Muhammad an masa oda kuli-kuli yana nan.
Ba na ga wani fari kawai yake.
Eh, fari yake cin kuli-kuli ne. A wata yana nan kuli-kuli.
Wallahi.
Yaro guda aka kawo Ali Muhammad kuli-kuli.
A kuli kuli ba sai ran Asabar.
Wancan karan
A sai ran Asabar akwai wanda zai aiko min da kuli kuli ranar Asabar yana nan
A ni na gani daro guda ake kama Ali Muhammad, ni ne shaida.
Daga Mina?
Masu kallo, ku zura ido, za ku ga kulikulin nan daro guda, daro guda yana nan wanda ake kawo masa.
Ya kamata su gani saboda su san maganar da ake da gaske.
A kulikulin ya kamata da kulikulin nan an ajiye shi ana a gaishe kowa ya gani.
Ai ba sai ka gani. Ni yanzu haka masu kallo suna nan suna kallon sa daro guda.
Sannan kuma Allah akwai wani abu da nake son in hiɗi. Kuma za a iya sa shi saman wannan bidiyon. Saboda tun wancan hirar na farko na so in yi shi, to ban samu dama ba kuma a lokaci. Akwai yawanci jama'a da dama waɗanda tsohon layi na da suka sani, wanda duniya ma ta shi ta sani. Kowa na san mutanen ana damuwa na da kira, amma ba za a ji ni ba. Da yawa ana haka. To rashin sanin da ba a sani ba ne, wayanda aka sani da shi an ɗauke wayan.
Okay, yanzu kana da sabon layi.
Layin an ɗauke shi, eh.
To kaga sai ka ba Muhammad sai mu sa shi a gaban rubutu wurin
Amma na sayi sabon layin.
A ni ina da namba din ai.
Kana da ita ma?
Ina Mai yiwuwa akwai da dama wayanda masu gidaje na wayanda suna buƙatar
To sai ka sa mana ita. za su iya kiran ka.
Ai ka san matsalar autan Mamman, bara ka ji matsalar autan Mamman.
waya amma ba A'a, ba matsala.
Ai wasu suna cewa in sun kira ka baka daga.
A'a.
Haka wasu ke complain.
Eh, wasu na ana complain ƙwarai kuwa, an kira ni ban daga. Akwai waɗanda suna kira na, idan suka kira ni, maganar da za su gaya mun na wuce da sanin su gaya mun wannan magana, amma za su hiɗe mun ba kunya, za su gaya magana. Abun kuma yana mugun ƙonan rai.
To sai kai kuɗin goro.
Shi yasa Idan aka kira ni na ɗaga, na ji mutum da na ji ya fara magana da ban yadda da ita ban kashe wayana. Mai yiwuwa an ya ƙara kira da nan ba zan ɗaga ba, a nan ne za a ce eh ko an kira ni ban ɗaga. Amma duk wanda ya san ni na san shi, amma na sai ba nan ka, amma ban sai ba duk ka kira ni na san ta namba, da ƙarshen namba nake amfani. Dan na ga ƙarshen namba ka na riƙe ta akai kenan, duk lokacin da ka kira ni zan ji, za ka ji ni.
Haka ne.
Idan kuma ka ga ban ɗaga ba, ba wa sai da uzuri. Dan adam nake, ya mun uzuri.
Gaskiya ne.
Ba a san yanayin da nake ciki ba. Balle yanzu da ba hanyar gogan nake ba, yanzu ba gogawa nake ba. Dole a mun uzuri ta nan ɓangaren. Allah ɗaya san abin da ke damuwa na sai ni.
Gaskiya ne.
Yawwa, kuma sirri na ne na ban maka.
To masu kallo, za mu iya cewa ƙarshen wannan shirye-shiri namu kenan a wannan rana ta Alhamis, wanda ya daidai da 8 ga watan 2 shekara ta 2024, wanda muka tattauna da autan Mamman a wannan shiri namu. Kuma mu masu kawo muku wannan shiri da ni Aliyu Muhammad mai Damben Mazaje TV da yara ta matatar gaskiya, sai Musubahu Kano YouTube, sai Duniyar Dambe Ali Tamuneto, sai Dambe Support da kuma wato Dambe Unlimited, sai Damben Najeriya. Za ku lalabi irin waɗannan shirye-shirye a waɗannan tashoshi da na lissafa muku, da kuma ƙayatattun dambaye da za a dinga kawo muku a kowane rana, da kuma musamman ranar Ladi wanda muke nan a tattare a nan jihar Nasarawa, gidan damben Idris Ɓanɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. Masu kallo, muna godiya da lokacin da kuke bamu.
Amma haka manta. Baka tambaye ni ba, jiya na je daidai. Ai ya kamata ka tambaye ni.
Ai, ba mu san ka je daidai ba
Ya baba auta, ka san iya akwai magana a baki.
Baba auta ba.
Kuma.
To yanzu dai tunda mun yi abin a gurguje, ba labarin daidai.
Eh,
Ai abin da ya ce, baba ya ɗauko kiɗan raba gaddama, ya ce Allahu akbar. Ya ce yaushe rabe. Yaushe raben da ya ga an yanka mutum kamar ya mutu. Ya manta. Allah sarki.
A daidaiyan.
Sai dai haƙuri zan bashi, ya zan yi. Haƙuri zai.
Hakuri zai yi.
Ni karan kaina haƙurin zan. Shi nake yi.
To, ya Ba komai.
To masu kallo, mun gode da wannan lokaci ku bamu. Idan wani lokaci ya saka mu za wani Ladi, wata Alhamis, za mu ƙara kawo wani bako din a wannan shiri, ko kuma makaɗi ko ɗan dambe ko wanda ya yi ritaya a dambe. Mun gode masu kallo, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Sannan kuma labarin dambe na tsofaffin can da duk lokacin da ake nema na ba da faifai ne na sani zan faifaye su.
duk za mu lalubo ka wata To assalamu alaikum.
To, masu kallo.